Ka ɗauki mataki naka akan cewar za ka iya kare ƙaddaran Allah, kuskure ne. Wato shine misalin da Allah ya ba mu a suratul Baqara, wanda yana aya ta 243. Allah ya ba da labari yake cewa alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Shin baka gani ba an taɓa samun mutane da suka fita daga gidajensu suna dubbai hazaral mauti? Me yasa suka bar gidajensu? Sai Allah ya ce saboda tsoron mutuwa. Sun bar gidajensu don tsoron mutuwa. Me Allah ya yi? Faqala lahum lahu mutu. Sai Allah ya ce duk ku mutu. Kun bar gidajenku don tsoron mutuwa? Sai Allah ya ce duk ku mutu. Saboda Allah da ya kaddara mutuwar, ya za a yi ka guje shi? Ya za a yi kai mai dabara ta wace hanya? Bayan Allah ya ce su mutu, sun ma'ahyahum, sai ya sake ta da su. Shine sai Allah ya ce inna Allah lazu fadlin 'alan nasi. Lalle fa Allah mai yawan falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkuruna, amma mafi yawan mutane ba sa godiya gare shi. Mun gode maka ya Allah. Ko da yake shi Allah Tabaraka wa ta'ala a waɗannan ayoyi bai gaya mana waɗannan mutane ba ne, a wace ƙasa ce, illa dai iyakar ayan kenan farkonta zuwa ƙarshen ta. Amma malaman tafsiri suna tabbatar da cewa Banu Isra'ila ne. Abin ya faru tun zamanin da, wanda ya samu bayanin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ko sahabi ne. Abdullah bin Abbas ya ce kanu 4000, mutane 4,000 ne. Kharaju firaran min at-ta'un, annoba ta auku a ƙasansu, sai suka bar ƙasan suna gudu. Shine Allah ya ce idan ni ne za ku guji kaddara ta, to barin bi ku da mutuwa din. Allah ya ce musu mutu gaba ɗaya ku mutu. Famatu, sai suka mutu a wurin. An ce 4,000. Famarra alaihim nabiyyun min al-anbiya, sai ga wani annabi daga cikin annabawan Allah ya zo wucewa. Da ya gansu sai ya musu addu'a. Da ya musu addu'a fa ahyahumullahu, sai Allah ya sake tada su ya ba su rai, suka dawo gida. Amma dai an ba su darasi. Darasin shine wa ya kamata ku ji tsoronsa? Allah ne, ba ciwo ba. Wa ya kamata ku ji tsoronsa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ma akwai wanda za ka guji fushinsa to Allah ne, amma ba cuta ba. Amma tun da sun gane da aka dawo shi kenan. Amma malamai na cewa in ka dubi tsarin yadda Allah ya kawo labarin, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo siga ta ulufun, wajadta annaha tadullu ala annahum aksara min 8000, ana cewa sun fi mutum 8,000. Illa dai abin da Allah ya ce wa hum ulufun, mutanen dubun dubata, haka Allah ya ce dubun dubata sun guji annoba, kaga ita suke tsoro, sai Allah ya jefa musu mutuwa din. Amma idan ka koma Allah kake tsoro, an gama. Allah zai maka maganin abin da ka gan shi da wanda baka gan shi ba. Abinda yafi ƙarfinka in ka bar ma Allah, an gama. Wallahi Allah ya isar maka. Bare mu masu imani, Allah ya riga ya faɗa wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya ishi mu'minai yaki. Matukar mun bar ma Allah to ba mu da wani abin dogaro in ba shi ba. Da an ce ka bar ma Allah to Allah ko sai isar maka. Shi ne Allah ya ce kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Sai ya kawo hazaral mauti. Hazaral mauti maf'ulun li ajlihi ne, wanda in ka dubi al'amil fihi shine kharaju, wato kamar ayat ta gaya mana laifinsu, sun bar gidajensu. Me yasa suka bar gidajensu? Khawfan minal mauti, saboda tsoron mutuwa. Idan ka kwatanta da yanzu, mun daina aiki, mun daina walwala saboda tsoron me? Mutuwa. Gidan kuma fa mutuwar ba za ta zo ba. Yana da kyau shugabanni a sake tunani. Allah ya samu gane. To amma akwai malaman da suke ganin su waɗannan jama'an wato laifinsu ba wai tsoron annobar ba ce, duk da cewar akwai fahimtar Abdullahi bin Abbas a kai. Laifinsu shine tsoron jihadi, wato an wajabta musu yaƙi, saboda haka ba sa son mutuwa, shi yasa sai suka ƙi fita, suka ma bar garin saboda kar ma su yi yaƙin. Suna barin garin shine sai Allah ya kashe su. Amma daga baya da Allah ya sake raya su, shine aya ta gaba in ka lura zaka ga sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Wato dama saboda kin yaki, sun ƙi jihadi dan ba su son mutuwa, shi yasa Allah ya musu horo da wannan mutuwar. Amma daga baya da ya dawo da su da rai, sai ya ce to yanzu tunda kun sani shi dan adam baya mutuwa sai da izini na, tunda yanzu kun yadda ku tafi jihadi saboda taimakon addinin Allah. Wato a nan abin da aya take mana ishara akai shine lamma kana farru min qadarillahi alkauni Allazi la mafarra minhu li kulli ka'inin khalaqahu Allah ta'ala. Allah ya riga ya kaddara mutuwa ga kowane ɗan adam. Saboda haka idan ka guji mutuwar, kana laifi ne ma Allah, dan ba ma za ka iya gudunta ba. Duk inda ka tafi mutuwa za ta bi ka, hatta walau farra hadhihi al-far yani ila ayi makani. Domin abin da Alqur'ani ya karanta da mu, in ka dawo Suratul Jumu'a aya ta 8, Allah ya ce: "Qul innal mauta allazi tafirruna minhu", ai mutuwan da kuke gudunta din, fa innahu mulaqikum, sai ya haɗu da ku. Summa turadduna ila alimil gaibi wash shahada, sannan za a mai da ku ga masanin gaibi da masanin abin da ya bayyana. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, Allah ya ba ku labarin abin da duk kuka aikata a duniya, wanda kuka buya da wanda kuka yi shi a bayyane. Kaga Allah ya tabbatar da wannan, innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwar da kuke gudunta, fa innahu mulaqikum, ba makawa sai ta zo. To kaga kenan bai kamata tsoron mutuwa ya raba ka da harkar ka ba, bai kamata ba, saboda ci baya ne. Domin in ma baka yi harkar ba, mutuwar za ta zo ko? In ma ka yi harkar, mutuwar za ta zo. In ka ki fita, mutuwar za ta zo. In ma ka shiga, mutuwar za ta zo. Me ya kamata ka yi? Sai ka fita ka kama harkar ka, ka bar Allah a gaban ka, in ta zo ta same ka da imani. Wannan shine abin da Alkur'ani ya karantar da mu. Sannan kuma Allah ya gaya mana a Suratul Nisa'i: aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, duk wata kariya da mutum ya ɗaukar kansa, sai mutuwan nan ta same shi. Duk garkuwar da zaka yi, mutuwa sai ta same ka. Allah ya ce ko da a ce za ku yi manyan benaye, wanda wani malami yana fassara ayan nan sai ya ce to kaga nan Allah ya yi magana ne akan tauraron ɗan adam. Kasan akwai abin da turawa suke kiransa wai tashan taurari na sararin samaniya, wanda mutum ne ya kirkiro wannan. To wanda kaga burujin ne mushayyada, da zaka bar zama a duniyan nan ka hau kumbo a kai ka tashar taurari ta ɗan adam ku je ka zauna, kaga kenan kai dai baka ma doron ƙasa na Allah, ko baka ma kan wata wanda Allah ne yayi. Yanzu ɗan adam ne ya kera wani tasha a sama, artificial satellite. Saboda haka kana ganin in ka je gurin ba na Allah ba ne. Sai Allah ya ce ko a nan kuke sai kun mutu. In ka dawo Suratul Ahzab aya ta 16, Allah ya ce: "Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal maut aw al qatl." In kun guji mutuwa, gudun naku baya amfana ku. Shin abin da Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne?